Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa an ga jirage guda biyu na dakon kayan yaƙi sun taso daga ƙasar Rasha, kuma an bi su an yi tracking, an ga sun sauka a babban birnin Iran, wato Tehran. A bayanin da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya buga, ya ce suna zargi ƙasar Rasha ta kawo ma ƙasar Iran wasu ƙarin jirage ne da ake kiransu MiG-29, wanda kamfanin Mikoyan suke ƙerawa, kuma jirage ne wanda suke tare da su Sukhoi da sauran manyan jiragen yaƙi wanda suke da injin guda biyu masu layin zana a sararin samaniya. Wato ana ta zargi da cewa ƙasar Iran tana ƙara ƙarin yawan kayan yaƙi tun daga na'urar kariyar sararin samaniya zuwa jiragen yaƙi na sama. Ina jin kwana 3 da suka wuce na kawo bayanin har gwaji na wa'innan jiragen da ake zargin ƙasar Iran ta yi, wanda aka ba da bayanin cewa babban hafsan hafsoshin Iran ya ba da bayanin cewa har mutanen ƙasar Iran, wato sojojinsu na sama, sun fara koyan yadda ake sarrafa wa'innan jiragen na ƙasar China. Wannan kuma na ƙasar Rasha ne, daman an yi yarjejeniyan kuma an fara kawo su tun kwanakin baya bayan yaƙin kwana 12 da ƙasar Isra'ila. To wannan bayanin na kamfanin dillancin labarai na Reuters ya tabbatar da haka, don a ganawan da aka yi tsakanin shugaban ƙasar India Narendra Modi da shugaban Rasha Vladimir Putin, har da batun wa'innan jiragen su ma an tattauna a kai, wanda ƙasar India take so ta siye su daga ƙasar Rasha. Menene ya sa haka? Tunda lokacin da aka yi yaƙi tsakanin India da ƙasar Pakistan, India tana amfani da Rafale jets ne na ƙasar Faransa, wanda har aka kakkaɓo su, ƙasar Pakistan ta samu kakkaɓo aƙalla guda 7, wanda hannun jarin kamfanin Rafale na Faransa ya faɗi, ta samu matsaloli da dama a cinikayya. To yanzu ga bayanin ƙarin wa'innan jiragen da Reuters take zargi ko ta ruwaito cewa ƙasar Iran ta ƙaro, tana ta ƙara tara jiragen yaƙi da kayan yaƙi saboda ko ta kwana. Insha Allah akwai wani ƙarin bayani akan wannan za mu ci gaba da kawo muku. Na gode. Mun samu labarin ƙasar Isra'ila ta saki 'yan gwagwarmayan nan wanda suka ɗauko jiragen ruwa na Sumud Flotilla, daga ciki mutum 131. Daga cikinsu akwai wurin mutane guda 40 'yan ƙasan Turkiyya. Turkiyya ta aika da jirage ta je ta kwaso wa'innan mutanen ta kawo su birnin Ankara. Daman ƙasashen da dama na duniya, tun daga ƙasar Faransa zuwa ƙasashen Turai zuwa Saudi Arabia zuwa ƙasar ita kanta Turkiyyan, har da ƙasar China da Rasha, sun yi kira ga ƙasar Isra'ila da ta saki wa'innan mutanen 'yan gwagwarmaya, saboda dokokin duniya gaba ɗaya ba su ba ta dama ta kama wa'innan mutanen ba, tunda ta kama su ne a ruwa na international waters, wato wuri ne mallakin kowace ƙasa na duniya, ba mallakin Isra'ila ba ne, ba mallakin wata ƙasa ba ne. Saboda haka kusan ma wasu ƙasashen sun zargi Isra'ila da fashi na teku, wato piracy. To a wannan matsin da take ciki da irin ƙiyayya da ƙyama da wariya da ƙasashen duniya suke nuna ma Isra'ila, dole ya sa Isra'ila ta saki mutum 131. Gaskiya ban san yawan mutanen gaba ɗaya ba, amma mutanen da Turkiyya ta karɓa mutum 131 suna nan a ƙasar Turkiyya, wasu za su koma ƙasashensu, wasu 'yan asalin ƙasar Turkiyya ne. Wato jiya an samu bore a ƙasar Isra'ila ma shugaba Ko Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Mutanen birnin Tel Aviv, babban birnin Isra'ila, da wasu birane irin su Sderot da Ashkelon har da birnin Haifa sun fito sun nuna ɓacin ransu da rashin jin daɗinsu ga Prime Minister Benjamin Netanyahu a kan tsoro da suke da shi na Netanyahu zai iya ƙoƙarin gudu ko ƙirƙiran wani abu da zai sa a katsa wannan batun tsagaita wutan da ake, saboda mutanen su suna hannun ƙungiyar Hamas. Kuma banda haka, su kansu al'umman suna maganan sun gaji da yaƙi. Banda nan, akwai mutanen da suka yi zanga-zanga har zuwa bakin iyakan Gaza da Isra'ila, wanda Yahudawa ne, ba Musulmai ba ne, ba Kiristoci ba ne, Yahudawa ne, 'yan Isra'ila ne, suna kiraye-kirayen a gurfanar da Netanyahu a gaban kotun kula da laifukan yaƙi saboda ya aikata laifuffukan yaƙi munana. Suna kiran shi da kalmomi masu zafin gaske. Wato mutanen Isra'ila ma wannan abin ya ishe su, sun gaji. A kan yanayin yadda ake ciki, batun tattalin arziki yana damun su ƙwarai da gaske. An zo an yi yaƙi na kwana 12 da ƙasar Iran wanda ya paralyzing tattalin arzikin ƙasar Isra'ila ƙwarai da gaske. Sun ce batun yaƙi ya ishe su haka, wanda har an kai ga a batun tsagaita wutar nan, tsohon Prime Minister Isra'ila kuma jagora na adawa na ƙasar Isra'ila, wato Naftali Bennett, ya fito ya goyi bayan batun tsagaita wutar nan, kuma ya ce idan ba a yi hankali ba, Prime Minister Benjamin Netanyahu zai ƙirƙiri abin da zai kawo tsaiko ko ya katse wannan batun tsagaita wutar. Naftali Bennett ya ƙara da cewa yaƙe-yaƙe ya yi yawa a kafaɗin mutanen Isra'ila. Lokaci na neman 'yanci da damuwa ya kamata a ce ya kau. Duk wani batun damuwa, yanzu lokaci ne na neman 'yanci. Saboda haka duk wani yanayi da zai ci gaba da zama musu bala'i a gwamnati irin ta tsatsauran ra'ayin addinin Yahudu, wannan na ultra Orthodox parties wanda suke gwamnatin haɗaka, ya kamata a ce ta shuɗi gaba ɗaya. Kuma ya ce lokaci ne da ya kamata Netanyahu ya fuskanci duk laifuffukan da ake zargin shi na cin hanci da rashawa a kotun ƙasar Isra'ila. Banda ƙasar Isra'ila da jama'a suka yi ma Netanyahu bore, ƙasashen da dama na nahiyar Turai irin su Turkiya, irin su Italiya, wanda Italiya gaba ɗaya an tsaida komai ranar Asabar, komai an tsaida shi a Italiya. Biranen su Verona, Girona, Napoli, Rome, dukka biranen komai ya tsaya cak. Athens, Girka, Germany, Norway, Sweden, dukka ƙasashen nan an yi zanga-zanga. Duk zan sa muku hotunan gasu nan. Wallahi zanga-zangan da aka yi a ƙasashen nahiyar Turai na ji tsoro, na yi mamaki. Kuma su zanga-zangan, kamar yadda na faɗa a wani bidiyo na na baya, a'a, a tsaida ƙasar Falasɗinu ta zama ƙasa cikakkiya kamar kowace ƙasa a duniya. Ba ma batun wai tsagaita wuta ba, a'a, ba ma Falasɗinu ‘yanci, don suna cewa su batun ma tsagaita wuta sun wuce wannan.